Yauwa, sannan a ainihin under data menu bar muna da abin da ake kira data validation da ɗan kenan a data tools, da zan iya specifying ainihin iya range ɗin lambobin da cells zai karɓa. Misali, wannan test an yi shi over 10 ne, to ba a so kuma a sa mai lambar da ya wuce over 10, daga 1 zuwa 10 zai ɗauka. To misali, zan iya zuwa kamar nan sama haka, in yi highlighting ɗin dukan shi inda za a sa test ɗin, in zo na ainihin data validation, wannan arrow ɗin na gefe, yi clicking akan data validation, in zo nan any rule, mai da shi whole number between 0, inda za a iya cin 0 kenan, maximum 10. Na sa OK, gashi yanzu duk wannan cells ɗin ba za su ɗau wani number sama da 10 ba. Ai gashi na sa 3 ya ɗauka, 6 ya ɗauka, nan 9 gashi ya ɗauka wannan, amma bara in sa 11. Gashi na sa 11 ma ina, gashi "The value you entered is not valid." Ya gwada wannan number da na sa is not valid, tunda na riga na yi specifying ba za su ainihin wuce 1 zuwa 10 ba. Kaga cancel, ya goge. Sai na sake wani. Misali, in sa 8, gashi ya ɗauka. Amma in sa 20, 200, ka gashi ba zai ɗauka ba still. Cancel. To duka nan na riga na yi ainihin specifying yanda nake so. Gashi na zo nan, misali in sa 45, gashi ya ƙi ɗauka dai.